A makare su Rumaisa suka yi sallar asuba saboda kwana suka yi suna abu ɗaya. Rumaisa ta gaji sosai, maganin da Abdul ya banka mata ya kama ta sosai, ya kururuce ta san ran shi don ta ba shi haɗin kai sosai. Bayan sun yi sallah suka koma bacci manne da juna. Misalin ƙarfe 9 na safe Abdullah yana rungume da Rumaisa wacce take bacci cikin nutsuwa tana fitar da numfashi daki-daki. A hankali ya buɗe idanunsa, addu'a ɗauke a bakin shi ya sauke a kanta. Tana baccinta hankali kwance. Murmushi ya saki ya zuba mata idanu yadda ta ƙara girma ta yi kyau, ya shafa su a hankali ya kalle ta, ya lumshe idanuwansa ya ƙara manne ta a jikin shi. Ya dinga mata magana cikin kunnenta. Rumaisa cikin bacci ta ji wani irin mugun yanayi na ratsa ta. Ana murza mata kan ƙirjinta tana jin wani iri, sannan kuma ana sumbatar ta. Miƙa ta fara tana lasan baki tana ƙara shiga jikin shi. Ta buɗe ido a hankali tana nishi, ta kalle shi a shagwaɓe ta ce, "Ash baby na daɗi, zo na baka mana ka sha." Ai da sauri ya cire hularsa da ke saman kanshi ya ijiye a gefe. "Oya my sweetheart, bani." Rumaisa ta ɗan ɗago kansa kaɗan ta saka masa a bakinta, ya tafka ya fara tsotsa da yana murza. Rumaisa ta lumshe ido ta ce, "Baby daɗi, ka sha sosai." Tana faɗa tana ƙara banƙare masa sosai, tana shafa gashin kansa tana yi masa tafiyar tsutsa har suka fara mantawa a duniyar da suke. Da ƙyar ya yarda ya shiga yanayin yana ta sambatu, ganin irin mugun daɗin da ta ƙara ƙaruwa ya ƙara ita sai sangarta da kukan shagwaɓa take masa, abinda ya ƙara ma Abdul ƙwarin gwiwa kenan, ya riƙa sukuwa sama da ƙasa. Sun jima sosai a cikin wannan yanayin kafin Abdallah ya sake mata fata yana sa mata albarka, ya ɗauki abarsa suka shiga cikin bedroom suka yi wanka suka fito cikin shiga ta ƙananun kaya sai baza ƙamshi suke manne da juna. Rumaisa sai shagwaɓa take zuba masa wai ya cinye ta, zafi take ji. Haka ya ta lallaɓa ta da rikici yana gaya mata matsayinta a zuciyar shi. Haka ta saki ranta tana ta farin ciki kasancewar baby ƙaninta kuma mijinta yana son ta sosai. Da haka suka nufi kan dining suka yi breakfast cikin kwanciyar hankali da soyayya mai ratsa zuciya. Bayan sun gama ne ta kafa masa rigima bacci take ji amma ba za ta iya ba sai an ba ta gyaɗa dafaffiya da zogale ta ci. Abin mamaki ma yake bashi, kamar wasa ta fara masa kuka, dole ya samu ya lallaɓa ta har ta yi bacci. A nan falo ya bar ta ya shirya cikin rantsatsiyar shadda baƙa mai kyau da tsada sai maiƙo take, ya sa su Rayyanatu su dafa mata gyaɗa, shi kuma ya nufi gidansu gaishe da su Abi domin a can ya biya mata da zogale ɗin. Mimi ce zaune kusa da Innan tana tausa mata ƙafa suna hira. Mimi ta ce, "Umma, yau sai na ga ƙafarki ba kumburi," ta faɗa tana mai tausa mata ƙafar sosai. Innan ta ɗauki kwaf ɗin shayi ta kurɓa ta ajiye, ta yi murmushi ta shafi kan Mimi ta ce, "Ai dole ta bar kumburi, ɗiyar albarka, kina kula min da ita sosai. Allah dai ya miki albarka." Mimi ta yi murmushi ta sadda kanta ƙasa ta ci gaba da yi ma Innan tausar ƙafarta. Abdallah ne ya shigo da sallama. Mimi ta masa amsa masa. Murmushi ta ce, "Baffa ne da rana haka?" Abdallah ya murmushi ya isa cikin falo ya zauna kusa da Innani ya ce, "Ummi na, barka da rana. Hajiya Zulfa'u, ya kike, ya gida?" Mimi ta yi murmushi ta ce, "Ya soja tsokana ko ina my love?" Abdallah ya ce, "Ita ce ma ta fito da ni neman zogale, ina Abi?" Mimi ta miƙe tana murmushi ta ce, "Aiko akwai saura, ita Abi ya ci ɗazukan ya fita, ya fita ba jimawa, bari na haɗo mata ka tafi da ita." Tana faɗa ta nufi kicin. Innan ta yi murmushi ta ce, "Baffa, an zama manya, za a yi ɗiya ko ɗa, masha Allah, Allah ya raba lafiya." Abdallah ya matso kusa da Innan sosai ya riƙe hannunta ya ce, "Innani, bari dai, wallahi kullum da tunanin Ni'ima nake kwana nake tashi, ni ma zan yi ɗa yanzu ma sai na biya na ga jikin nata baiwar Allah." Innan ta tafa hannu ta ce, "Yanzu dama baka san Rumaisa na da ciki ba, ni fa maganar Rumaisa nake maka." Habawa ai a zabure miƙe jiki na rawa ya ce, "Dan Allah Innan, da gaske ko wasa kike faɗa min?" Ta zabga masa harara ta ce, "Tafi can, je ka ka bi matarka mana, wallahi ciki gare ta." Abdallah bai jira ta ƙarasa ba ya ihun daɗi ya bugi hannu ya nufi ƙofar fita yana faɗin, "Alhamdulillah ala kulli hali, ni na ma anti Rumaisa na ciki da gaggawa haka, wayyo Allah, ina cikin farin ciki mara misaltuwa." Yana zuwa ƙofar falon ya buɗe ya fita, ko zagayawa bai yi ba. Innan ta yi dariya ta saki baki da hanci tana kallon Abdallah har ya fice. Mimi ce ta fito daga kicin ɗauke da kwaɗon zogalen tana murmushi ta ce, "Ina Baffa, ihun mai na ji yana yi?" Innani ta ce, "Ihu ai ki rabu da shi, zai je can ya gama hauka murna ya dawo amsar zogalen nan don sai ta ce ki je ki ajiye har ya dawo."
Mimi ta nufi kan dining ta ajiye plate ɗin, ta nufo gun Innan ta zauna tana matsa mata ƙafafu, suna hira tana bata labarin su, sai dariya Mimi take. Abdallah yana fita direct gidansa ya nufa cikin farin ciki mara misaltuwa, haka yake driving kamar ya tashi sama ya nufi gida. Rumaisa ta baje a falo sai kwasar bacci take, hankalinta kwance, daga ita sai yaloliyar rigar bacci, ga sanyin AC ko ina. Abdallah ya shigo, tun daga nesa yake kira, "My sweet mata, my aunty, tashi mu je hospital, na tabbatar da na yi abin da ya dace," ya faɗi yana ƙarasowa wajen ta, ya sanya hannu duka biyu ya sungume ta yana dariya ya nufi ɗaki da ita. Rumaisa bata tantance ba ta ji ta a cikin ruwa, ta buɗe ido wanda suka cika da bacci, ta sauke su kan Abdallah, ta kwaɗa fuska ta ce, "Baby love," ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗar shi. Ya ce, "My sweet aunty, bari na ƙara miki wankan nan mu je hospital a duba minki." Haka ta yi ta masa shagwaɓa ya biye mata, sai da suka ƙarasa ta saka shaddar jikinta ya saka mata, bai mata wani kwalliya ba, da turare ya saka mata, sai sangarta take zuba mishi. Bata zogalanta da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta suka fita daga gida zuwa hospital, daga can za su biya ta ci zogale. Abdallah bai ma nufi hospital ɗin da suke zuwa ba, wata haɗaɗɗiyar asibiti mai zaman kanta ya nufa. Suna zuwa aka shiga gwada Rumaisa, aka ɗauki jininta da fitsarinta. Bayan kusan one hour doctor ya fito, su Rumaisa na zaune, Abdallah na rungume da ita, jin motsin doctor ya sa ya janyo ta zuwa cikin jikin shi. Cikin murna ya ce, "Likita, ya ne?" Bayani doctor yana murmushi ya ce, "Abin da kuke so kun samu, matarka na ɗauke da ciki wata 2 har da kwana 9." Wani irin ihu ya miƙe ya runguma likita yana murna yana faɗi, "Na gode sosai da wannan albishir, Allah zan yi maka kyauta mai tsoka, wayyo Allah na," ya faɗi yana sakin likita ya zube a ƙasa yana sujjada yana godiya gun Ubangiji. Rumaisa ta saki baki da hanci tana kallon Abdullah, murmushi akan fuskarsa, ta tura hannunta cikinta tana shafawa tana lumshe ido, a hankali ta furta, "Tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 2, ikon Allah, Allah ya raba lafiya." Nan dai likita ya samu kansu ya musu bayanin irin abubuwan da za su riƙa ci domin lafiyarta da na baby, ya ba su magungunan da za su riƙa sha, suka baro asibiti. Direct gidan Abi suka nufa suna mai farin ciki da samuwar abin da ba a taɓa cewa ba. Abi shi kaɗai ne yake zaune a falo yana waya yana jiran Mimi ta fito zai kai ta can gidansu. Ta ishe shi da rigima, ta jima bata je gida ba. Sai Maisa suka shigo da sallama, da gudu ta kan Abi. Abi ya ce, "Haba dan Allah ki bi a hankali mana." Bata saurare shi ba ta isa gun Abi ta faɗa jikin shi tana murmushi ta ce, "Abi, ina yini?" Abi ya murmushi ya ce, "Yaro, daga ina kuke?" Abdallah ya tsinci kansa da jin kunya cewa daga hospital muke. Murmushi ya zauna kusa da Abi ya ce, "Abi, na zo ɗazu ga fita, ina yini?" Abi ya amsa yana shafa kan Abdallah ya ce, "Ya gajiya, baka zama ka huta, yawo da rana na?" Abdallah ya ce, "Zogale Rumaisa take so." Mimi take fitowa daga bedroom ɗin ta yi murmushi ta nufi kan dining ta ɗauko plate ɗin ta nufi gunsu tana cewa, "Dama Inna ta ce za ku dawo, to ga ta, a ci lafiya," ta faɗi tana ba wa Rumaisa plate ɗin tana amsa a shagwaɓe ta ce, "Umma na, barka da rana." Mimi ta ce, "Barka ka dai." Ya yi murmushi yana kallon Rumaisa, gyara zama ta ta fara ci ta ce, "Wai ina tsohuwar gidan nan take ne, yar sa ido, ina ta shiga?" Abi ya kai mata dukan wasa ya ce, "Ja'ira, tana gidanku." Inan da ke fitowa tana dogara sanda ta ce, "Ai ka bar ta dai, zan yi maganin ta. A har kun je asibitin an gwada ku?" Abdullahi ya zabga mata harara ya ce, "Ina ruwanki?" Abi ya miƙe yana dariya ya ce, "To waye ba lafiya? Sai na dawo zan iske ku ne?" Abdullahi ya ce, "A'a, tana gamawa za mu tafi." Mimi ma Rumaisa da Innan da Abdallah sallama suka tafi. Abdallah ya zauna kusa da Innan ya ce, "Hajiya Zulfa'u, Rumaisa tana da ciki wallahi har tsawon wata 2, ni ma na zama baba, wayyo daɗi." Innan ta ce, "Masha Allah, ai kam ni na sani, Allah ya raba lafiya, saura mamar ku ma zai bayyana." Rumaisa ce, "'Yar sa ido kawai. Abi, baby, tashi mu tafi, ni bacci nake ji, bai ishe ni ba ka tashe ni." Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe. Innan ta ce, "In ku je, Allah ya kiyaye hanya, za ku dawo ai neman zogale." Abdallah ya miƙe yana dariya ya kama hannun ta miƙe suka nufi kicin, ya wanke mata hannu ta suka fito suka yi ma Innan sallama bayan sun kira mai aiki ta taya ta zama. Direct gidan su Ni'ima suka nufa, ya dubi lafiyar ta. Ni'ima zaune a falo tana waya da Sharif, sai shagwaɓa take zuba masa ya zo ya goya ta, shi ko ya biye mata yana lallashin ta. Knocking ɗin ƙofar da suka ji ne ya katse hirar, ta miƙe tana cewa, "Waye?" Rumaisa ta yar dariya ta ce, "Barayi ne suka zo sace ki." Ni'ima tana jin muryar.
Rumaisa ta saki ihun murna ta ce, "Wayyo my honey, sai an jima, ga Anti Rumaisa ta zo," ta faɗa tana tsinke kiran ta ƙarasa bakin ƙofa. Abdallah da Rumaisa ta gani ta yi ihun murna, ta faɗa jikin Rumaisa tana dariya ta ce, "Oyoyo antina, sannu da zuwa, mu je ciki." Abdallah ya ce, "Okay, ita ɗaya kika gani kenan, to bari ni na koma tun da ba a yi da ni." Ya kai ƙarshen magana yana juya zai tafi. Ni'ima ta sake Rumaisa ta rungume shi tana dariya ta ce, "Tuba nake babban yaya, haba. Ba dai mu je ciki." Abdallah ya juyo da ita yana murmushi, ya kama hannunta ya ce, "No, ba sai mun shiga ba, dama daga hospital muke, muka biyo mu ga lafiyar ki, antinki na da ciki ita ma." Ihu tai tana murna ta maƙale Abdul ta ce, "Wayyo daɗi, my brother zai haihu." Abdallah ya janye ta daga jikinsa yana dariya ya ce, "Ai ga ɗana nan a cikin ki, ke za ki fara fito mana da shi kafin wannan ya zo, ko ma cikin mu za mu tafi, antinki bacci take ji." Ni'ima ta sakar masa kukan shagwaɓa, ba za su tafi ba sai sun shiga ciki sun sha ko lemu ne. Dole suka shiga suka zauna, ta kawo musu lemu da abin motsa baki. Sun ɗan jima kaɗan suka tafi tana rigima wai su ne. Suna tafiya tana kiran Shahid ya dawo, ai yau weekend ne ma yake a waje. Dole ya dawo, bai ma ƙarasa abin da ya fita da shi ba, nan ma bai tsira ba. Kafa rigima ta sai ya kai ta gun Ammi, dole ya shirya suka tafi. Can gida ta isko shi shi da Mimi da Labiba sun kama shirmansu. Bayan sa Abdallah sun koma gida, Rumaisa sai sabara take masa iri-iri yana biye mata, sai wasa suke na ma'aurata. Bayan ya samu ta yi laɓas ya shiga kiran yan uwan shi da abokan arziki yana faɗa musu Rumaisa na ɗauke da ciki. Murna aka yi ta taya shi, Rumaisa sai dariya take taya na manne shi, ko motsi ta hana shi. Ko motsi Rumaisa ta sai ya tambaye ta me ke damunta. Su Minal ana faɗa musu suka taho, ta yini ana suka na shan kallo love da ake rabawa da juna. Ko da yamma aka kira Abdallah Barak, ta kafa rigima ya shirya su tafi tare, don san bai jure ɓacin ran sweetheart ɗin shi. Daga can ta kafa masa rigima sai sun je hospital ta gano jikin Mimi. Dole ya kai ta, sosai aka samu ci gaba, ta jima sosai kuma ta ji daɗin yadda 'yan gidan su Mimi suka tsaya a kanta. Grand Mili ma sun faɗa mata, ta yi murna sosai, ta ce daga cikin yayi wata 7 za ta zo insha Allah. Abi yana zaune, Innani ta faɗa masa kakarsu. Ku so ku ga murna gurin Innani, ta ce ai murna biyu zai yi don tasa matar ma akwai ciki, haba ai shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nufi gidan su Mimi ya ɗauki abarsa sai hospital. Gwajin farko ita ma tana manne da ciki tsawon kwana 40. Wayyo Abi har da kukan murna, ya ji daɗin cikin fiye da Abdallah, ya yi kyauta ba iyaka, duk Abdallah ya fi shi ma kyautar, don shi kujerar hajji ya biya ma doctor bayan ƙananun kyaututtuka da ya ma duk waɗanda ke gurin da kuma waɗanda Allah ya ci da. Don yanda ya ji labarin cikin Rumaisa abin ya mishi mugun daɗi. Rayuwa haka ta yi ta tafiya, kwanci tashi babu wuya asarar mai rai. Haka abubuwa suka yi ta faruwa tsakanin Abdallah da Rumaisa da Abi da Mimi, Saif da Minal. Cikin Rumaisa ya tsufa, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, kullum cikin tsammanin haihuwa suke. Tsammanin haihuwa ake, Abdallah baya barin ta sai ko motsi, komai shi ke musu. Rayyani sun gama siya komai na haihuwa, dan da gudu suke murna kawai suke su ji an ce ta haihu. Duk wani abu da ake buƙata sun siya, abin gwajin burgewa. Abdullah addu'arsa kullum kar a fitar da shi daji haihuwa ta kama Rumaisa baya nan, don sau biyu yana fita lokacin da sauran haihuwa, yanzu kuwa ya fi wata 2 bai fita ba, sai ko tafiyar wuni ma baya sanyi. Ni'ima wata 2 da suka wuce ta haihu, ta sami yarta mace kyakkyawa mai kama da Ammi, tamkar an tsaga kara. Sunanta Samha, da Shahid yana mugun son suna. Akwai yarinya akwai shiga rai, ga ta murmur masha Allah, ga farin jini, kowa son ta yake. Abdallah da Rumaisa ko da yaushe suna tare da Baby Samha, sai da suka yi 40 ne suka koma gidansu, ba su samu ganin ta ba sosai. Mimi ma cikinta ya tsufa, komai da ƙyar take, duk jikinta jiran haihuwa suke, su ma sun tanadi komai na haihuwa, jiran lokaci kawai ake. Labiba kuwa sai yanzu take laulayi. Minal ma cikinta wata 3 yake, sai dai tana shan wuya sosai ba kamar Rumaisa ba. Misalin ƙarfe 9 na dare zaune suke a falo, Abdallah na saman kujera yana waya, Rumaisa ta baje a ƙasa saman kafet, ƙafafu a mimmiƙe, ta kwantar da kanta a saman cinyarsa, ta riƙe hannu ɗaya tana murza cikin nasa. Tana cije lips ɗinsa na ɗan naƙuda take ji tun yamma, ɓoyewa kawai take. Ni ko nace, "Haba Rumaisa, bata kama bane shi yasa kike ɓoyewa." Abdallah ya tsinci wayarsa ya ajiye yana murmushi, ya rankwafo yana sunsunar wuyanta, ya mata kiss a kunne, ya zura hannun shi cikin riga yana shafa ƙaton cikinta yana lasar wuyan, ya ce, "My sweetheart, ya dai na ji kin yi shiru ne? Oya faɗa min ko ta zo ne?"
Na kira Grand Mary, ya faɗa yana ɗaga kanta ya ga tana cije lips ɗin shi, tana damƙe hannun shi da ƙarfi. Ya ce, "Baby, ta zo ne?" Rumaisa ta zabga mai harara, ta zumbura baki gaba ta ce, "Ni baby love ba na son haka ake naƙuda." Rufiya ya saka bakin shi a cikin nata ya fara tsotsa, yana lalumo harshen ta yana tsotsa, yana juya harshen cikin bakin shi. Still yana shan ƙaton cikin ta yana shafawa a hankali. Rumaisa sam bata ji daɗin wannan abin da yake mata ba, sai wani irin haushi take jin tana ɓarke masa da kuka tana dukan sai ya zara bakin sa ya ce, "Oh, ni wai me ke damun ki ne? Tun jiya kike fitina ni a gidan nan, ko ma muna faɗa ne?" Rumaisa cikin masifa ta buɗe baki za ta yi magana, amma ina, ta kasa. Ta kama hannu saboda wani abu da zo tun daga tsakiyar bayanta zuwa marata, ta sa hannu a saman bakinsa ta gantsara musu wani cizo. Nan take ta tashi ta sake kuma jiki sai rawa yake. Abdul ya ce, "Inna lillahi, sweetheart, kar ki cire min hannu na, tsaya, karwan me kike?" Ya faɗa yana ƙoƙarin cire hannun shi a bakinta. Da ƙyar ya samu ya ciro. Ta riƙe shi gam tana cizon baki ta ce, "Wayyo Abdallah, ka gama da ni, gashi zan mutu, ni ba zan sake ba kaina ba, wayyo Allah na, mara na, baya na, ciki na." Abdullah a mugun rikice ya kama ta ya rungume ta yana mata sannu, ya ƙwala ma Rayyana kira, sai ga ta jiki na rawa. Ya ce, "Rayyana, ta haihuwa ce ta zo ko?" Cikin rawar murya ta ce, "I wallahi haihuwa ce." Abdullah ya ce, "Maza je ki kira Grand Mary dan tana ciki, sai ki ɗauko mata hijabi, ki kwaso duk abin da za a nema, mu tafi asibiti." Yana faɗi yana cicciɓar ta ya waje da ita, duk ita ma ta cakume shi. Abdallah yana kwantar da ita bayan mota yana kiran direba don ba zai iya jan mota ba. Rayyanatu tana gaba kusa da direba da Grand Mary wata ta duƙufa da addu'a da mamakin ya aka bata gane Rumaisa na naƙuda ba. Abdallah yana bayan rungume da ita. Haka suka ɗauki hanyar hospital a hankali. Mugun gudu yake ganin irin halin da take ciki, ya manta ma wata addu'a sam, sai sanni yake mata. Suna zuwa hospital aka amshe ta cikin gaggawa aka labour room da ita. Abdullah ya ce sai ya shiga ganin ta. Aisha na bashi hannu tana kiran shi, "Baby, zo mu je, mutuwa zan yi." Da ƙyar wani doctor da Grand Mary suka bashi baki. Grand Mary ta riƙe shi ta ce, "Rayyana, ki zaman ki, ki je ki faɗa wasu Abi da Innani, kar ki bari mami ta ji ta tashi hankalinta. Ni mama ki rabu da ita." Rayyana ta amsa da to. Grand Mary ta fice tana mai tausayin Rumaisa. Masu sauraro, a nan ne muka tsaya.